Hi, you're welcome to Achievers Bridge YouTube channel. It's been a long while that we came to you guys with this kind of presentation and coming to you with young entrepreneurial people like this. So now we are going to come to you with a young Nigerian that is coming up in the aspect of technology. Even though we are going to be using Hausa in the major case, but then I will be breaking some of it to us in English. So here with me is a vibrant Nigerian that is up into technology, and we are going to go through all the things that he is up to teaching people and then he's into, so that we will be able to learn and then take the advantages of these things. See, this guy is making a cool money, man. If you see the guy moving, you'll be thinking, "Oh, this guy is just an idle person moving around." But the kind of money this guy is making is not here, man. So, permit me to introduce him to this YouTube channel. So I'll be introducing him in Hausa. So, barka da zuwa kan Achievers Bridge YouTube channel. So, kana iya gaya mana sunanka?
Ok, sunana Ali Bello, kuma ina nan garin Gwoza. Na yi makarantar Sabon Gari Primary School, sannan na je na gama a makarantar Day Gwoza.
Wow. So the guy is telling us that he is just a secondary school graduate. Wow. It seems this is how some of these world billionaires, all these rich people in the world, some of them started like this with just a secondary school certificate, and somebody is just coming up with great innovations and things like this. The guy have been into a lot of things, things like computer appreciation, which ranges from office packages, hacking of accounts. Someone will be saying, "Wow, hacking! How did this guy get to know how to hack?" And then Corel Draw, is into video editing and the rest. So that is briefly about this young Nigerian. His name is Ali Bello, right? Yeah. So, Ali, can you tell us what you are into? Kana iya gaya mana ababen da kake yi?
Eh, wato abubuwa da nake yi shine muna ɗaura bidiyo a YouTube channel. Ta wannan wajen ne zaka samu abubuwa da muke koyarwa, kamar yadda muka yi bayani akan computer appreciation da kuma Corel Draw da su video editing haka. Wato muna wannan abubuwan ne, muna yin shi as video record, muna yin bayanai akai, sai mu ɗora shi a YouTube channel.
Wow. I think we are going deep into the things that people can be able to learn in this. So, first of all, we are going to be asking the guy what and what do people expect from him when he upload a video with regards to computer appreciation, like all this Office, CorelDRAW, and rest. So, zaka gaya mana, okay, kana iya mana bayani akan me kake nufi da computer appreciation da kuma advantages ko kuwa ababen da mutane suna iya koya daga YouTube video naka game da computer appreciation?
Ok, wato computer appreciation wannan shine zai baka daman ka iya kunna kwamfuta da kuma ka iya yin wasu operating wanda ba tare da sai ka je wani makaranta ka koya abubuwan da ya shafi kwamfuta ba. Yanzu misali, kama a ce an kawo maka wannan kwamfuta ne, baka san komai akai ba. Idan kana ganin bidiyoyi na wanda nake uploading akan computer appreciation, wannan zai baka daman ka yi operating na kwamfuta ba tare da wani ya zo ya sa maka hannu ba. Kuma advantage na computer appreciation shine, computer appreciation shine zai baka dama, koko zan ce shine idan ka iya shi, ko da a cikin jama'a ka zo kana ana maganan kwamfuta, kai baka isa ka yi shiru ba, saboda kai ka san wani abu a game da kwamfuta. Saboda yanzu komai a rayuwar ma ya fara komawa cikin kwamfuta. Kaman dai ko irin makarantu, manya-manyan makarantu haka, ba za ka taba ganin mutum ya zo da takarda da biro haka ba, sai dai ya zo da flash drive nashi. Already akwai kwamfuta a gurin da yana zama, kawai sai dai ya sa, kawai yana ta operating da shi. Wannan shine na farko game da computer appreciation.
Ok, so kuma na ji ka yi magana akan Office, Microsoft Word, YY. So mene amfani wa'annan abubuwan ko da mutum ya koye shi?
Ok, wato Microsoft Office package yana bayani ne akan abubuwa da yawa. Wato kamar in mun ɗauki Microsoft Word, Microsoft Word shi duk abubuwan da ya shafi buga takardu, ko buga CV, ko letter, ko application letter, duk wannan ya shafi Microsoft Word. To shi ma yana under Office package ne. An gane? To na biyu kuma shine muna da Microsoft Word, muna da Microsoft PowerPoint, muna da Excel. To kamar irin Excel, wannan is very important thing da mutum ya kamata a ce ya iya. Saboda shi abubuwan da ya shafi lissafi lissafi ne a ciki. Kamar ko irin ma'aikatan banki, duk da Microsoft Excel suna amfani. To kuma advantage nashi, lissafin da ba za ka iya kai kai da kanka ba, za ka ga Microsoft Excel zai baka dama ka yi irin wa'annan lissafai lissafai ba tare da ka sha wahala ba. Abinda ka yi a cikin shekaru kaza, idan kana so ka ware abubuwan da ka yi na kwanaki kaɗan, ko kwanaki 10 da suka wuce, ko kwanaki 5 a cikin shekaru kaza, duk zai wawware maka.
To kaga wannan shine advantage na Microsoft Excel. To wannan duk sauran bayanai inda insha Allah sai an zo cikin YouTube channel namu za a gama ganin sauran abubuwan.
Wow. So we are moving to the next point. So this is just computer appreciation explanation the guy is trying to make. Sometimes you may look down on these guys, you'll be like, "Ah, this is just a secondary school graduate and the rest." But then what these guys know, you'll be scared of it. Now this takes us to the second point, which is hacking. Wow. When I heard the word hacking in their programming, I was like, "Wow. Hacking? Somebody have ever hacked my friend's account before?" Somebody ever hacked one website that's the people were like, "Wow. So we are going to lose a lot of money because of this hacking and the rest." So, and the guy is now telling us that he's also into teaching people how to hack, which means the guy can hack. So we are going to ask the guy, okay, why do he want to teach people hacking? Because we know hacking is not a good thing. Kaga hacking abu ne ba wanda abu mai kyau bane. Saboda muna gani idan mutum yanzu a ce yana hacking ko hackers an yi hacking Facebook account, an yi hacking abu haka, kusan ma ana neman to waye yi wani abun. Amma kana gani hacking wannan ba abu ne wanda ya kamata ka guje shi ba, ko kuwa ka guje koya ma mutane ba in ma ka iya?
Eh, haka ne gaskiya. Hacking ba wani abun da dai zaka iya shi don yi ma wasu mugunta ko sace account na wasu. Shi ba don haka bane muke koyar da hacking.
Ko kana iya gaya mana to me da mene abubuwan da mutum zai koya a cikin hacking din wanda zai zama da amfani ba don na cutarwa ba?
Wato hacking kaman abubuwa ne wanda dai za a ce mana abin da ba a yarda da shi ba. Wato kuma idan aka ga wannan ma a matsayin hacking ne aikin shi, ba za a yarda da cewa a bar shi yana rayuwa a cikin mutane ba, sai dai a nema a kama shi ko kuma a yi mishi warning akan kada ya sake yin hakan. To wato mu abin da ya sa muke koyar da hacking, zaka ji wani yana complain an sace mishi Facebook account nashi, ko ba haka ba? To idan baka iya wannan hacking ba, ba yadda zaka iya ka kwato Facebook account nakan da aka sace ko wani abu. Na biyu kuma, a ce kana da mata wanda tana iya chatting da mutane a Facebook ko a WhatsApp haka. To wannan idan kai hacking na Facebook account nata, zai iya nuna maka duk ga chatting da tana yi da mutane, ko dai ga mutanen da baka so ta yi chatting da su ba tana yi. Idan tana irin wa'annan abubuwan duk zai sanadin hacking zaka gane ga abubuwan da tana yi na mai kyau, kuma ga abubuwan da tana yi wanda babu kyau. Eh, wannan shine abin da zamu iya faɗawa game da hacking anan.
Wow. I think I need to break this down into English. You know what this guy is saying? The guy is saying, the reason why he wants to teach people hacking is because when they hack your account, if you don't know the basic knowledge of hacking, then you cannot be able to revive back your account or maybe Facebook account or Twitter account or things like that. And then also he was like saying, if you have a wife, this guy, if you have a wife and then maybe someone is trying to chat your wife or maybe someone is even calling your wife behind your back, you can be able to hack and then listen to whatever they are saying, maybe on a voice call or maybe on a Facebook call or online call, all those kind of calls or chats like this, you can be able to hack and then go into it and then have access to what they are discussing. Oh my goodness. What? So, amma kai gaskiya ni wani abu yana ban dariya, abu kuma mutum ya duba kuma yana da advantages nashi kuma a bisa ga haka. So ni dai gaskiya ni dai ko in na ji wannan kalma hacking ɗin nan tsoron shi nake, amma kuma yanda kai bayani din kaman in mutum ya iya shi ma yana da wani advantage. To sannan kuma ni shawarar da zan iya baku shine kuna koya ma mutane yadda za a yi a kwato account din ba da yadda za su ɗauke account na wani ba ko. So sannan kuma next abin da zan tambaya shine Corel Draw. Na ji kuna koyarwa akan Corel Draw, na ma gani a YouTube video ɗinku kuna koyar ma mutane Corel Draw, har na ga samples na su abubuwan da kuka yi. So me da mene advantages na mutum, ko kuwa me da mene mutum yana iya yi da Corel Draw wanda in ya koya zai zama mai da amfani?
Kamar yadda aka tambaya aka ce mene za a iya faɗa game da Corel Draw. Corel Draw shi ana zanen invitation card da shi, kuma ana zanen compliment card, ana zanen ticket, ko dai duk wasu abubuwan da ya shafi zane-zane ana yin shi a cikin Corel Draw. Da kuma picture editing, ko in ce image editing. Ana editing na hoto da shi sosai da sosai, kamar irin hoto dai za ka yi kana so ka ba wani tsoro haka, za ka iya kai ga kai ne ka tsaya a wani waje an ɗauke ka, amma za ka iya kai cropping iya fuskan mutum in zai zamanto kai da ka tsaya a gurin an juya ya zamanto ba kai ba, an kawo wani wanda kana so ka yi mishi wannan abun ne. To wannan yana ɗaya daga cikin aikin Corel Draw wanda zan iya yi bayani a wannan wajen.
Amma kuma ka san a duniya yanzu, ka san duk wani abin da baya da wani alakan kawo kuɗi, gagan ba kowa ba tsaya mutum zai saurare ka ba. To kana gan akwai yanda shi iya wannan abun zai kawo ma mutum kuɗi, ko a ce wani ya koya sai ya kawo mai kuɗi? Saboda duk wani abin da ba zai kawo kuɗi ba fa ba sauraron ka za a yi ba.
Bari mu ɗauko Corel Draw in a matsayin kai ka iya kwamfuta dai amma baka cin abinci ta hanyar kwamfuta. To wannan iya kwamfutan da kai zai iya kawo maka sauki ta wayansu abubuwa. Ko da a ce kai ne ka tashi akan za ka yi aure ko wani abu. Misali a ce kai ne za ka yi aure. Za ka zo ka kashe kusan 20,000, 30,000 wajen a je a zana maka kati, a je a yi maka printing a baka. Amma sanadin kai ka iya zane wannan invitation card, za ka zauna a gida ne kawai ka zana. Ba zai wuce 5,000, 6,000 za ka kashe wajen printing na wannan invitation card ba. Ina fata an gane. To mu ɗauko wanda su sana'ansu ne kuma. To wannan su sana'ansu ne asali, sun buɗe shago ana amfani da Corel Draw ana cin abinci. Wannan kamar ba sai na yi bayani akai ba saboda aikin su ne haka.
This is very, very innovative, and that is why I used to see this young man always moving around, and the guy is just chilling and enjoying himself and like, oh my goodness. So I believe we know what this discussion is all about. So as we have said, the first thing was computer appreciation. Before we go to the last point, let me just give a brief description of what we discussed in Hausa. He talked about computer appreciation, which ranges from computer Microsoft Office package, Microsoft Word, Excel, and PowerPoint, where one can be able to design his CV to apply for job, design applications, cover letters, and things like that. When you're looking for maybe applying for a school, maybe applying for work or things like that. And then he discussed about hacking, where one can be able to hack into somebody's account or maybe to be able to retrieve his own account when somebody hacks his own account. And then they also teach people how to use CorelDRAW, where people design invitation card or compliment card or things like that. Imagine if you can be able to do that, and then instead of someone going to pay 30,000 naira to all these people design it, and maybe the person comes to you and say, "Okay, can you do this for me? Maybe I'll just pay you 15,000 naira or 10,000 naira," and you just design it and then you give the person, pop, you just carry a 15K or 10K and pocket it. Man, it's not a small thing. So we are moving to the last thing, which is video editing. So he's going to tell us what more do they have to teach people about video editing, because their YouTube page, we are going to post their YouTube page on the description below. In case you want to go and learn any of these things there, you will have it available on their YouTube channel. So za ka yi mana bayanai akan video editing na ƙarshe, din na samu labari a YouTube channel naku akan cewa fa kuna video editing ma, kuna iya yin video na waka ko video na shirin fim haka ko wani abu haka. So me da mene advantages da mutum zai iya koya, me da mene amfanin shi ma wanda shi in ya koyan, ya me shi zai iya samu sanadiyan maybe ko ya samu abin da zai taimaka mashi a rayuwa ko ya haka?
Wato video editing sosai ma yana da matukar amfani a matsayin ka na mai yin waka. Yanzu kamar irin mutane masu yin mawaka na Gwoza, kamar irin su Lilin Baba da kuma su Tufe Saka, duk su sun samu tashiwa ne sanadin video editing da ake musu. Kuma wannan video da a ce ba a yin editing nashi haka kawai a ɗauka a yi uploading a ma mutane, san mutane ba za su so su ga bidiyon ba ma, balle ma har su yi sha'awan gani, har ma su nema jiran waɗanda za su sake yi nan gaba a kawo musu. An gane ko? Video editing yana da matukar amfani. Ko da a ce kai ka yi waka, ka yi video amma baka kware a kai ba, sanadin iya video editing da kai zaka samu wasu gurin da zaka ciccire wasu abubuwa da zaka kakara. Shi wannan video editing zai baka daman wanda kai in ka zo yin abubuwan ma zaka ce fa ga abubuwan da kuke cirewa lokacin da kun zo yin editing, sai wancan lokacin ma ba za ka zo ka sa shi a cikin wannan bidiyon ba. Ina fatan an gane.
Wow. This was a great presentation. This was a great presentation. And if this is your first time on Achievers Biz YouTube channel, please kindly consider clicking the subscribe button below and turn on the notification bell, because we have lots and lots and lots of this business series coming your way that will give you an idea of how one can be able to start up and begin, build a great life or great empire for himself. And then coming up your way, we will be coming up with some agro business personnel that will be talking to us about how they started their agri business and how they are doing so far and things like this. So pertaining this young man here, if you want to visit his YouTube channel, we are going to drop the details in the description below, as we have stated earlier, so that you can be able to go there and then click on the link, and then you will visit their page and learn any of these things that you see here that you'll be able to learn. So with this, I will say see you again in another video. Bye.